Mu ta yau za mu yi tsokaci ne akan hali da ake ciki na rayuwa. Yan uwa masu albarka, lallai Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya jarrabe mu a cikin waɗannan kwanaki da tsadar abubuwa na rayuwa, wadda ta shafi da yawa daga cikin abubuwa da suka zamo dole a rayu da su, daga gurin zama da abin hawa da tufafi da abinci da magani. Wato rayuwa ta yi tsanani, ta yi wahala ga wanda ya zamo suke da ƙarancin samu. Da yawa daga cikin mutane a yau ba sa iya fuskantar abubuwa na dole na rayuwa sai da bashi, ana cikin damuwa. Gidaje da yawa ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Muna fata Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo mana sauƙi. Ɗan uwa masu albarka, wannan tsada na rayuwa akwai sabubba na zahiri, wanda wannan a ɓangare ne na malaman tattalin arziki da za su duba su ce kaza shi ya jawo kaza, kaza ya jawo kaza. Amma mu masu imani ba ma tsayawa iyaka wannan tafsiri a duk lokacin da aka samu hali irin wannan, sai mun yi duba zuwa ga sabubba da shari'ar Musulunci ta gaya mana, wanda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi ishara halin da mutane suke shiga, abin da ke jawo a shiga cikin irin wannan yanayi. Kamar yadda muka sani, yan uwa, babu wani abu da yake samun bayi na bala'i da masifa da damuwa sai dalilin abin da hannuwansu suka aikata na daga laifuka, na daga saɓon Allah. Ubangiji Subhanahu Wataala yana cewa: "Wa ma asabakum min musibatin", babu wani abu da zai same ku na musiba, "fa bima kasabat aydikum", ta same ku ne saboda abin da hannuwanku suka aikata, "wa ya'fu an kathir", Ubangiji Subhanahu Wataala kuma yana yin afuwa akan abubuwa da yawa. Yan uwa masu albarka, wannan shine halin da ƙasa ta shiga ciki, halin da ƙasa ta shiga ciki na tsadar rayuwa, abinda ya shafi da yawa daga cikin faƙirai da har ma masu ɗan dama-dama, masu tsaka-tsakin samu, duk gabaki ɗaya ana cikin damuwa wurin abin da aka samu da zillumin abin da za a ci gobe, da yaya gobe za ta kasance, ya jibi za ta kasance, ya kuɗin makarantar yara zai kasance, ya kuɗin jami'a, ya kuɗin kaza, ya kuɗin kaza. A irin wannan yanayi, babban abin da yake taimakawa musulmi a nan shine ƙana'a. Wato mutum ya sa ƙana'a ɗan abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bashi. Ƙana'a shine jin yadda da ƙoshi da abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya raba ya baka. Hadisi ya zo daga Amru ɗan As, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Qad aflaha man aslama", lallai ya rabauta wanda ya yi imani, "wa kana rizquhu kafafan", arzikinsa ya zamo daidai misali, sannan wa qanna'ahu Allahu fima atahu, sannan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa masa qana'a abin da ya samu. Wato duk yadda kake ƙasa akwai wanda bai kai ka ba, kuma duk yadda kake sama akwai wanda ya fi ka. Da haka abin da ya rage ma shine abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya yassare maka, abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya baka, ka ji cewa a zuciyarka ka yadda da shi. Bayan imani, babu abin da yake kwantarwa da mutum hankalinsa ya sa mai nutsuwa a cikin zuciyarsa kamar ƙana'a, wato yadda da abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kasa ya bashi. Wato ƙana'a ita ce dukiyar da ba ta ƙarewa, kamar yadda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ya ce: "Alqana'atu malun la nafada lahu", ƙana'a dukiya ce wadda ba ta ƙarewa. Dan uwana mai albarka, idan kana so ka samu ƙana'a a rayuwarka ta duniya, ka yi riƙo da waɗannan abubuwa da za mu lissafi guda uku. Abu na farko, idan Ubangiji Subhanahu Wataala ya baka abin da za a biya buƙatun yanzu ko buƙatun yau da su, to kada ka yawaita damuwa akan abin da zai faru gobe. Duk lokacin da Ubangiji Subhanahu Wataala ya yassare maka abin da za a ci yau a sha yau, abin da za a ci wannan satin, aka samu aka aika gida, aka gama da matsalolin waɗannan kwanakin, to a samu nutsuwa a cikin zuciya. Kada a damu da tunanin cewa yaya za a yi sati mai zuwa, ya za a yi shekara mai zuwa, yaya za a yi gobe. Ubangiji Subhanahu Wataala shine yake da wannan. Kuma ka sani cewa shi dama shedan koyaushe yana shiga cikin zuciyarka ne, ya maka alƙawarin talauci, ya maka bishara da cewa ‘'ya'yayanka yanzu kai kana da ‘'ya'yaye guda 10 kaza, ya za ka yi da su? Matanka kaza, ya za ka yi da su? Ubangiji Subhanahu Wataala ya ce: "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra", shaydan yana muku alƙawarin talauci kullum, "wa ya'murukum bil fahsha", kuma yana ƙoƙarin umarta ku da alfasha. "Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu Allah ne ke muku alƙawarin gafara daga gurinsa, wa fadla, da kuma falala. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji subhanahu wataala shine mai yalwatawa kuma shine masani. Dan haka kada ka damu, shedan ne yake ɗarsa maka a cikin zuciya cewa yanzu yaya makomata, ya makomar ƴaƴana, ya zan yi da kuɗin makarantarsu, ya zan yi da kaza, zan yi da kaza. Ka sani dan uwana mai albarka, qadiyya ta arziki qadiyya ce da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya gama lissafinta. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da garanti na arzikin kowane ɗan adam tun kafin ya zo duniya. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba, fil ardi, a bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana gurin Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, Ubangiji subhanahu wataala ya san makomarta, ya san madan matabbatarta, wa mustawda'aha, ya san makomarta. Kullum fi kitabin mubin, wannan duka yana bayyana a cikin littafi. Wato arziki, Ubangiji subhanahu wataala ya riga yayi alƙawari cewa babu wani mai rai, babu wata dabba face Allah yana sane da arzikinsa, kuma wannan arzikin nasa zai zo ya same shi. Mutumin kirki ma a cikin idan yi alƙawari cikawa yake, balle kuma Ubangiji subhanahu wataala. Na haka kada ka damu, Ubangiji subhanahu wataala ya ba da garanti akan arziki. Babu wanda ya mutu saboda yunwa, babu wanda za a ce ma gashi saboda bai ci ba, saboda kaza ne yasa ya mutu. Duk talauci zaka ga ana rayuwa, duk talauci babu wanda yake yin yawo tsirara. Haka ake murginawa da ƙyar a ci a sha da ƙyar, amma za ga an yi shekara 20, an yi shekara 40, an yi shekara 50, talaucin bai sa an kasa rayuwa ba. Ubangiji subhanahu wataala shine yake yin wannan. Wanda daga cikin magabata aka ce masa wata rana, yanzu fa biredi ɗaya ya zama dinari 1. Yace ina ruwana, ƙwaya alkama ɗaya ma ta zama dinari 1. Kamar yau a ce maka ƙwayar shinkafa ɗaya, mudun shinkafa ɗaya misali ya koma ₦2,000. Sai misali ka ce me ya dame ni, ƙwayar shinkafa ɗaya ma ta koma ₦2,000, ba matsala ta bace. Ya ce ana abudullaha kama amarani, ni zan bauta wa Allah kamar yadda ya umarce ni, wa huwa yarzuquni kama wa'adani, kuma shi zai azurta ni kamar yadda ya min alƙawari. Da haka duk inda aka je aka dawo, Allah ya maka alƙawarin arziki, kuma arzikin nan naka sai ya biyo ka har inda kake, ya zo ya same ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa law anna ibn adama haraba min rizqihi, da dan adam zai guje wa arzikinsa, kama ya haribu min al-maut, kamar yadda yake guje wa mutuwa, la adrakahu rizquhu, wannan arzikin nasa da ya je ya same shi, kama yudrikuhu al-maut, kamar yadda mutuwa take samun sa. Haka duk abin da aka ce naka ne, dole sai ya je ya same ka. Da dan adam zai hau jirgin, zai hau tsuntsu ya guje wa arzikinsa, to da arzikinsa ya hau walƙiya ya je ya faɗa masa a bakinsa. Ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai mala'ika Jibril ya busa min a cikin zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikinta. Inna ruhal qudus nafasa fi raw'i, lallai mala'ika Jibril ya yi mun tofi a cikin zuciyata, anna nafsan la tamutu, babu wata rai da za ta mutu, hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cika arzikinta. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata nema. Wala yahmilannakum istibta'ur rizqi, kada jinkiri na arziki ya sa an tatlubuhu bi ma'asillah, ku je kuna neman arziki da abin da Allah baya so. Fa inna Allah la yudraku ma indahu illa bi ta'ati, abin da ke gurin Allah ba a samun sa sai ta hanyar yi masa biyayya. Dan haka babu wata rai da za ta mutu har sai ta cika iya adadin abin da Allah ya rubuta mata za ta mallaka na kuɗi, sai ta cika abin da Allah ya rubuta mata za ta mallaka na abinci, sai Allah ya rubuta ya ta cika abin da Allah ya rubuta mata za ta mallaka na mota, na gida, duka sai mutum ya cika zai cika ajalinsa. Dan haka kada mu gaggawa gurin neman arziki, mu nema arziki ta hanyar da Allah baya so, domin ba za mu taɓa tsallake arzikinmu ba. Kuma duk abin da yake arzikinmu ne zai zo mana, in mun yi haƙuri ya zo mana ta hanyar halal. Idan ba mu yi haƙuri ba, mu je mu neme shi ta hanyar haramun, kuma yana nan a rubuce, kuma za mu samu sakamakon ranar tashin alƙiyama. Abu na biyu, uwa mai albarka, irin wannan yanayi shi ne al-iqtisadu fil ma'isha, wato takaitawa gurin rayuwa, a rage kashe-kashen kuɗi a samu sauƙi. Duk wanda yake so ya samu ƙana'a, ya samu yadda da abin da Allah ya bashi, ya azra ya raba ya bashi, to ya bar buƙatun da ba dole ba ne ba. A bar cewa dole sai an tsananta gurin abinci, sai an tsananta gurin tufafi, sai an tsananta gurin abubuwa na more rayuwa. Wanda ke da motoci guda biyu ya rage ta zama ɗaya. Duk abin da za a iya ragewa a rabu da shi na rayuwa, a sauƙaƙa saboda a samu sauƙin gamsuwa da ɗan abin da Allah ya bayar.
A kuma tafi da lamarin yadda yake. Ya zo a cikin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasun munajjiyat, abubuwa guda uku masu tseratar da ɗan adam ne: khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, tsoron Allah a zahiri da bayyane, wal adlu, da kuma adalci, fi rida wal ghadab, a lokacin da mutum ke cikin yadda da lokacin da ya fushi. Wani zai iya yin adalci, amma in ya fushi baya ji baya gani. Wal qasdu fil faqri wal ghina, da kuma tsaka-tsaki tsakanin talauci, fil faqri wal ghina, da kuma takaitawa ko sauƙaƙawa a lokacin da ake cikin wadata, lokacin da ake cikin talauci, da kuma lokacin da ake cikin wadata. Wato in ana cikin wadata nan ma kada israfi, sannan idan ana cikin talauci nan ma sai a yi tattali. Abin da ake nufi shine kada bawa ya zamo marowaci lokacin da yake cikin wadata, zai yi rowa ga iyalansa da kansa, ya ƙi kyautata waɗanda ya kamata a kyautatawa. Sannan kuma kada mutum ya zamo mai yawan almabozaranci, ya zubar da ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa ba tare da haƙƙi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika, kada hannunka ya zamo maƙala a wuyanka, ka zamo marowaci. Wala tabsutaha kullal basti, kada kuma kai ta saki, kai ta saki, fa taq'uda maluman mahsura, sai ka zamo abin zargi kuma mahsura, wanda yake nadama. Abu na uku wanda zai taimaka mana gurin samun sauƙi a wannan rayuwa a wannan lokaci shine duba da waɗanda ba su kai mu ba. Ko da yaushe mutum ya dinga duba na ƙasa da shi. Idan mun ɗauki misali, lokacin da aka shiga tsadan man nan, ni ina da mota misali, ina shan man naira 10,000 a sati. Yanzu ya zamanto zan sha man naira 30,000 a sati. Kun ga akwai wahala. To me zai sa in samu sauƙi a zuciyata? Ni ina iya siya, sai in duba in ga wani ya aje motar, shi ba zai iya siyan man 30,000 ɗin ba. Sannan kuma in ka ƙara ƙasa, kai yanzu a sati kana iya cire naira 30,000 ka sha mai, sai dai kana jin zafin abun a zuciyarka, kana jin tsananin abun. To akwai wanda gabaki ɗaya albashinsa a wata naira 20,000 ne, shi yake rayuwa da shi, shi yake ci da iyalansa da shi. Kaga duk lokacin da ka tuna, ni yanzu a motata saboda tsadan mai ina iya shan man naira 30,000, to ga wani can shi kuma a sati misali, a sati ina iya shan man 30,000 a motata, kuma ina jin zafin abun amma ina iya siya. To ga wani gaba ɗaya albashinsa a wata naira 20,000 ne, da abincin, da kuɗin motar, da komai, da kuɗin magani na iyalinsa, da abin da zai ci, gaba ɗaya suna ciki. Kaga a nan gurin sai ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa, unzuru ila man huwa asfala minkum, ku yi duba zuwa ga wanda bai kai ku ba. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku yi duba zuwa wanda ya fi ku. Fa huwa ajdaru, shine yafi cancanta, an tazdaru ni'matallahi alaikum, ku gode wa ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku. To duk lokacin da kake duba na ƙasa sai ka ga alhamdulillah, duk inda aka je aka dawo dai ni ina da ɗan dama dama, sai ka gode wa Allah a halin da ka samu. Abu na ƙarshe, yan uwa masu albarka, muna fuskantar da risalar mu daga wannan mimbari mai albarka da sauran mimbarori ga baki ɗaya zuwa ga jagororinmu, shugabanninmu. Mutane suna cikin tsanani, mutane suna cikin tsanani. Shugabanni a su yi ƙoƙari a sauƙaƙa wa mutane. Mutane suna cikin damuwa. Wata rana a kwanakin nan, a cikin satin nan, ana labarin rasuwar wani bawan Allah. Muna cikin mota muna tafiya, wannan da ni aka yi. Sai wani bawan Allah yake cewa, wane ya rasu? Sai yake cewa, ai ya huta, ya huta da wannan tsanani da aka shiga. Kaga shi kenan, shi ya huta. Wannan ba labari ba ne, a gabana aka yi. Wato shi da aka ce wancan ya rasu, abin da ya tunano cewa yanzu wahalar nan da ake fuskanta shi ban da shi kenan. Lallai al'umma suna cikin tsanani, tunda har ta kai ta kawo wani zai rasu ne ya ga cewa ai shi ya huta ma. A sauƙaƙa wa mutane. Muna kira ga shugabanni cewa su duba musulmai da musulunci, wanda suka fi kowa damuwa a wannan lokaci. Dukkan al'umma suna cikin damuwa, amma al'umman musulmi suna cikin damuwa. Shugabanninmu, muna tuna muku musulunci, kuma muna tuna muku cewa ba ku kai kan wannan matsayi da kuka kai ba sai saboda musulunci kuma da sunan musulunci. Mun ga da yawa daga cikinku waɗanda a garinsu ma ba a zaɓe su ba, ‘yan ƙabilarsu ba su zaɓe shi ba, amma mu mun zo mun ce a zaɓe shi, ba don ya ba mu kuɗi ba, ba don ƙabilar mu ɗaya ba, ba don ɗan garin mu ba ne ba, Ba dan ɗan jam'iyyar mu ba ne ba, dan musulunci. Haka malamai suka yi ta ɓaɓatu a gurare daban cewa a zaɓi musulmi, a zaɓi musulmi. To muna tuna muku da wannan musulunci, muna tuna muku cewa musulunci shine ya zaɓe ku. Na haka ku tuna da musulmi. Yanzu musulmi suna cikin damuwa a wannan lokaci da aka saka al'umma a ciki. Talaka ba abin da yake buƙata, talaka ba so yake ku dinga rufe ƙofa kuna raba abin da kuna watan da shi ba. Abin da talaka ke buƙata kawai shine in ya je siyan shinkafa ya siya da sauƙi, in zai sai masara ya siya da sauƙi, in yana da mota zai sai mai ya siya da sauƙi, in ya je asibiti ya siya da sauƙi. Talaka ba nema yake a zo a raba watan da shi ba. Wannan kawai shine abin da talaka yake buƙata. Da haka a sauƙaƙa wa talakawa. Da yawa daga cikin masu mulki suna cewa abubuwa sun yi tsanani, dole a cire subsidy na mai, amma akwai hanyoyi na almabozaranci wanda da za a rage su da talaka zai samu sauƙi. Wani daga cikin ma'aikata yana gaya min, ya kai kusan matsayin darakta, ya ce kashi 70 cikin 100 na bajet ɗin Najeriya gaba ɗaya yana shiga cikin aljihun mutane ne. To wannan baraka ya kamata a toshe, a dawo da ita, ko kuma talaka za a matse? Da haka masu mulki su ji tsoron Allah, su duba halin da musulmai suke ciki. Madadin a matsawa musulmi, a matsa mutane, a musguna musu, wanda ya zo cirani ya kasa zuwa ya ga iyalinsa, mutane su rasa yadda za su yi, a toshe abubuwa da ake na almabozaranci, ko talaka zai samu sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana. Sannan muna tuna muku da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi, wanda yake cewa: ya Allah, duk wanda ka bashi wani abu na jagoranci a cikin na al'umma ta ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk wanda ka bashi wani abu na jagoranci na al'umma ta ya sauƙaƙa musu, ya Allah ka sauƙaƙa masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hadisin ummu na Aisha: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ka bashi wani jagoranci daga cikin lamarin al'ummata, fa shaqqa alaihim, ya tsananta musu, fashquq alaihi, ka sauƙaƙa masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an faraqqa alaihim farfaq bihi, sauƙaƙa musu ka sauƙaƙa masa. Kaji kamar ruwa ake ko? Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Ubangiji subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana. Yan uwa masu albarka, a wannan sati ma Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe mu da rashin ɗaya daga cikin iyayenmu, wato Alhaji Ishau Ungogo. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, ya yafe masa. Kuma ya kamata mu tunatar da kanmu, rashe-rashe ne ake ta yin su ɗaya bayan ɗaya. Idan zaka zauna ka lissafa, a baya an yi da yawa, amma hakan baya hana mu manta mu ci gaba da shagalinmu. A kwanakin nan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi babanmu Malam Muhammadu Mai Gemu. Idan ka zauna kana lissafa, zaka iya tuna mu yawan mutanen da muke kasuwanci da su a nan wanda suka rasu, ba za su irgu ba. In ka tuna su Alhaji Dattan Madabu yan baya-baya, su Baba Isiya, su Malam Abbas Kandahar, su Malam Junaidu Bakasi, su Baba Mai Mota na As-Sunna, kwana-kwanan da wani matashi nan Murtala da ya rasu kwanakin nan. Wato rashin kullum ana yin sa, amma kuma baya zamowa wa'azi a gare mu. Duk lokacin da wani ya faɗi, shikenan, an gama jimamin rasuwarsa, mun ci gaba da shagalin mu, ba abin da ya dame mu. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kai haske ga kabarin su. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal bard wa naqqihi min al khataaya kama naqaita thawb al abd min ad danas. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa adkhilhu al janna wa a'izhu min adhab al qabri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana albarka a wannan kasuwa tamu. Duk wani alkhairi Ubangiji subhanahu wataala ya sada mu da shi a wannan kasuwa. Duk wani sharri Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mu daga sharri. Shugabanninmu, jagororinmu na wannan kasuwa, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya dora su akan abin da yake daidai. Yan kasuwanmu wanda suke da jari, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya tsare musu jarin su. Marasa jari, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba su jari. Wannan gida da muke wannan juma'a, gidan Malam Hassan na Atoto, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da albarka ya kuma sawa mai gidan albarka a cikin kasuwancinsa da sauran mutanen gidan gabaki ɗaya. Wanda magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna fata Ubangiji subhanahu wataala gabaki ɗaya ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yafe musu. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi minhu wa ajilihi, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi minhu wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.